ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Akwai wani labari wanda Ibn Waddah ya kawo a littafinsa Kitabul Bid'a, hadisi na 151. Wannan labarin yana cikin littafin Al-Imamul Hakim Al-Mustadrak, hadisi na 8581. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu, da Abu Darda'i da kuma Huzaifatu bin Yaman, Allah shi kara musu yarda. Waɗannan sahabbai guda biyu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Darda'i da Huzaifatu bin Yaman, kowannensu yana cewa, awwalu ma tafqiduna min dinikum al-khushu'. Abu na farko wanda za ku fara rasawa daga addinin musulunci ɗinnan shine tawali'u. Domin yau da gobe akwai lokacin da za mu rasa addinin baki ɗayansa. Allah kada ka nuna mana wannan zamani. Waɗannan sahabbai guda biyu na Annabi Muhammad, da Abu Darda'i da Huzaifatu bin Yaman, suka ce abu na farko wanda za ku fara rasawa daga karantarwan Annabi Muhammad, abu na farko wanda za ka nema ka rasa cikin al'ummar musulmai shine tawali'u. Wa akhiru ma tafqiduna min dinikum as-salatu. Abu na ƙarshe wanda za ku rasa daga addininku shine sallah. Wa rubba musallin la khaira fihi. Don haka sau da yawa za ka ga mutum yana sallah alhali ba shi da rabo a cikin sallah. Wa yushiku an tadkhulal masjida, kuma akwai tamanin nan gaba za ka ga masallaci ka shiga, fala tara fihim khashi'an, ba za ka samu mai tawali'u a cikinsa ba. Masallaci guda da za ka binciki masu sallah a cikinsa, ba ka samun mai tawali'u mutum ɗaya. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 543.
Don haka babu shakka ya tabbata a karantarwar Annabi Muhammad, akwai lokacin da addinin nan, addinin Musulunci, Allah Maɗaukaki zai ɗauke shi. Amma abu na farko da za a fara ɗaukewa kafin a ɗauke addinin baki ɗayansa shine tawali'u. Za ka ga mutane suna sallah alhali babu tawali'u a tare da su. Wannan magana babu shakka ta inganta daga bakunan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Darda'i da Huzaifatu bin Yaman, Allah shi kara musu yarda. Me ake nufi da tawali'u? Ibn Kasir a tafsirinsa, mujallar na 6, shafi na 416, ya ce abin da ake nufi da tawali'u huwa sukunu wa tuma'ninatu wa tu'uda, nutsuwa ta samu ga mai sallah, sukuni ya samu ga mai sallah, a same shi da rashin garaje yana sallan nan, wato yadda Annabi ya karantar da ita, walwiqaru wa tawabu, a samu mutum yana sadaukar da kansa, yana ƙasƙantar da kansa ga Allah Maɗaukaki. Wannan shi ake ce ma tawali'u, in ji Ibnu Kasir, ɗaya daga cikin fitattun malaman sunna, Allah ya ji ƙanshi. Me ke sa mutum ya samu nutsuwa a sallah? Sai ya ce alhamilu alaihi alkhawfu min Allah wa muraqabatuhu. Abin da ke sa a samu nutsuwa a sallah shine tsoron Allah da kuma lura da cewa ana gabansa. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke sa a samu mutum yana da tawali'u kafin ya fara sallah. Jama'a, tawali'u da kuke ji huwa mustanidul ibadati wa du'a, shine madogaran ibadar musulmi kuma shine madogaran addu'a ta musulmi. Idan ibadar musulmi ta rasa tawali'u, wannan ibada ibadar banza ce. Idan addu'ar musulmi ta rasa tawali'u, wannan addu'an Allah Maɗaukaki bai karɓa. Ka ɗauki misali da ayar da take Suratul Baƙara, aya ta 45, Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salati.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Suwaye alkhashi'una?
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah Maɗaukaki ya ce wasta'inu bis sabri was salati, ku nemi taimakon Allah ta haƙuri da yin sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Kuma ita sallah ɗin nan lallai fa tana da wahala. Babu masu samun ladan sallah sai masu tawali'u, in ji Allah Maɗaukaki. Babu masu jure masalla sai waɗanda suke tawali'u. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suka tabbata za su haɗu da Allah mahaliccinsu, wa annahum ilaihi raji'una, kuma cewa ga Allah ɗin makomarsu take. Don haka sallar da babu tawali'u, bil haƙiƙa wannan sallah ta rasa madogaro. Allah shi samu gani. Da Allah Maɗaukaki ya tashi bayanin Annabi Zakariya a Suratul Anbiya aya ta 90, ya ce wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa Zakariya, Allah ya ce ka ba su labarin Annabi Zakariya alaihi salam. Iznada rabbahu, lokacin da ya dinga roƙon Allah mahaliccinsa, yana ta addu'a annabin Allah. Me yake cewa? Rabbi la tazarni farda, ya Allah, kar ka bar ni makaɗaici, ban samu haihuwa ba a rayuwata. Mutane an ba su ni'ima na haihuwa banda ni, Allah, kar ka haramta min wannan ni'ima, wa anta khairul warisin, ko da shike Allah kai ne mafificin masu gado, tunda kowa akwai lokacin da zai bar duniya kuma duk abin da ya mallaka zai dawo hannunka. Amma dai ni'ima ce a samu haihuwa, ni kuwa ba ni da ita, Allah ka bani. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Wa kanu lana.
وكانوا لنا خاشعين.
Fastajabna lahu, sai muka amsa masa, in ji Allah Maɗaukaki. Fastajabna lahu, mun karɓi addu'ansa, wa wahabna lahu Yahaya, muka yi masa kyautan ɗa mai suna Annabi Yahaya alaihi salam. Wa aslahna lahu zawjahu, kuma muka gyara masa matarsa, duk da shike ta tsufa, Allah Maɗaukaki ya gyara mahaifarta yadda za ta iya ɗaukan ciki. Me yasa Allah ya karɓi addu'an Annabi Zakariya? Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, saboda sun kasance suna gaggawa wajen ayyuka na alkhairi. Duk wani aiki na alkhairi ba a samun su a baya. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, kuma suna kiran mu a halin kwaɗayi, suna kwaɗayin ni'imar mu, wa rahaban, kuma suna fargaba kada dai su rasa wannan ni'ima da suke nema a wajen mu. Wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kasance masu tawali'u gare mu, in ji Allah Maɗaukaki. Don haka tawali'u sharaɗi ne ga mai addu'a kuma sharaɗi ne ga mai ibada. Ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Madarijus Salikin, na mujallar na farko, shafi na 520. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa huwa qiyamul qalbi bayna yaday rabbi, qiyamul qalbi bayna yaday rabbi bil khudu'i wa dhulli. Tawali'u ita ce zuciyar bawa ta tsaya a gaban Allah tana tare da ƙasƙanci. Lokacin da ka tsaya a sallah, ka miƙa ma Allah Tabaraka wa ta'ala zuciyarka, kana mai nuna ƙasƙancin ka gaban Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce faman lam yatma'in, wanda ko ba a samu nutsuwan nan tare da shi ba, lam yaskun, ba a samun sukuni tare da shi. Wa man lam yaskun, wanda ba a samun sukuni tare da shi a lokacin da ya tsaya sallah, lam yakhsha fi ruku'ihi, ba ka samun tawali'u a ruku'insa, wala fi sujudihi, haka nan sujudarsa. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa man lam yakhsha kana athiman asiya. Don haka wanda ba a same shi da tawali'u a sallarsa ba, wannan mutumin yana da laifi a wajen Allah. Akwai tawali'u na riya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wal yahdhar al-muslim min al-khushu'i bir riya'i wan nifaq. Lallai musulmi ya kiyaye nuna tawali'u na riya, na munafinci a lokacin da ya tsaya sallah. Yadda Huzaifatu bin al-Yamani yake faɗa, sahabin Annabi Muhammad: iyyakum wa khushu'an nifaqi, ku kiyaye tawali'u na munafinci. Yaya tawali'u na munafinci yake? Aka yi masahabin Annabi Muhammad tambaya, faƙila lahu wa ma khushu'un nifaq? Qala, sai Huzaifa ya ce an taral jasada khashi'an wal qalbu laysa bi khashi'in. Mutum ne ya tsaya a sallah, kaga jikinsa akwai alamar tawali'u, alhali zuciyarsa kuma babu tawali'u. In ka duba Kitabun Ruhi, littafin Ibnul Qayyim, har yanzu shafi na 314, Ibnul Qayyim al-Jawziyya ya ce wa khushu'un nifaq, tawali'u na munafinci, fa huwa halun inda takallufi iskanil jawarihi tasannu'an. Mutum ne ya tsaya a sallah, ya tabbata ana ganinsa, tunda wasu suna kallon shi, bari ya yi ƙoƙari ya gyara sallar, wa mura'atan, don haka za ka ga ya yi sallar da kyau, wa nafsuhu fil batini shabbatun tariyatun zatu shahwatin, alhali cikin zuciyarsa babu wannan nutsuwa, zuciyarsa tana cikin budurci, yana cikin tunani, hankalinsa ya koma wani wato al'amari na duniya, baya wajen Allah. Wannan shi ake ce mata tawali'u na munafinci. Ka tsaya sallah, ka gyara sallan, amma don wani yana ganin ka, ba don zuciyarka tana wajen Allah Maɗaukaki ba. Allah shi mana kariya. Haka Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam, a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 22, shafi na 553, ya ce wal khushu'u fi salati, tawali'u a sallah, inna ma ya hasulu liman farraga qalbahu laha.
Tawali'un nan bai samuwa sai ga wanda ya ƙarƙare zuciyarsa, ya mai da ita ga Allah Maɗaukaki shi kaɗai. Washtagala biha amma adaha wa atharaha ala gairiha, ya fifita sallar nan, babu inda hankalinsa yake banda al'amarin sallah. Wa hina izin takunu rahatan lahu, a wannan lokaci ne sallah take zama hutu gare shi. Wa qurrata ainin, kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, yadda manzon Allah yake cewa, wa ju'ila qurratu aini fi salati, an sanya nutsuwar idanuna tana cikin sallah. Babu lokacin da annabi ya fi jin daɗin rayuwarsa kamar lokacin da ya yi kabbara ya tsaya a sallah, in ji manzon Allah. Hadisin al'imamun Nasa'i yana cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 3124. Mecece illa ga mutumin da ba a same shi da tawali'u ba a sallarsa? Illar ita ce, innal ajral maktuba bi hasabil khushu'i. Ladan da ake rubuta maka a lokacin da ka tsaya sallah, ana rubuta maka ladan nan ne gwargwadon tawali'un da kake da shi a sallah. Yawan tawali'unka, yawan sallanka, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Laisa laka min salatika illa ma aqalta minha. Ba ka samun rabo a sallar da ka yi face gwargwadon hankalin da ka ba ma sallah. Hadisin yana cikin littafin al'imamu Abu Dawud. Ga kuma hadisin Ammaru bin Yasir wanda ya ruwaito daga Annabi Muhammad. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 626. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal abda la yusalli salata ma yuktabu lahu minha illa ushuruha, tus'uha, thumunuha, subu'uha, sudusuha, khumusuha, rubu'uha, thuluthuha, nisfuha. Manzon Allah ya ce za ka ga mutum ya tsaya a sallah, wani a lokacin da ya gama sallan nan bayi samun komai face kashi 1 cikin 10 na ladan sallan. Wani ya samu kashi 1 cikin 9, wani ya samu kashi 1 cikin 8, wani a bashi kashi 1 cikin 7, wani ya samu kashi 1 cikin 6, wani ya samu kashi 1 cikin 5, wani kashi 1 cikin 4, wani ya samu sulusin ladan sallan, wani kuma Allah yakan bashi ladan rabin sallah, in ji Annabi Muhammad. Kai dai gani kake mutane suna sallah, amma gwargwadon lada da ake samu a sallah, gwargwadon nutsuwar da take tare da mai sallah, in ji manzon Allah. Don haka Ibnul Qayyim a cikin Madarijus Salikin, mujallar na farko, shafi na 112, ya ce falaisat sahihatun bi itibari taraqqubi kamali maqsudiha alaiha. Lokacin da wannan ya tsaya sallah har ya gama sallan babu nutsuwa tare da shi, yana raka'a ta biyu, da za ka tambaye shi wace sura ka karanta a raka'ar farko, ya manta. Yana fa raka'a ta biyu. Amma da za a masa tambaya, shin a raka'ar farko wace sura ka karanta a bayan Fatiha, ya manta. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ka duba irin wannan sallah da aka rasa nutsuwa, to bisa la'akari da kamala ta sallah, shi wannan mutumin ba shi da lada. Wa in summiyat sahihatan bi itibari anna la na'muruhu bil i'ada. Ko da shike a hukunce malaman sunna sun ce sallarsa ta yi, babu mai cewa ya sake, amma a wajen Allah ba shi da lada akan wannan sallah, don haka ya yi aikin banza. Jama'a, haɗari ne mai girma ga mutumin da ke sallah babu tawali'u. Saboda muhimmancinsa ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da addu'a ta musamman. Ka duba Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2769, da Sahihu Muslim, hadisi na 4899. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin Abu Huraira da Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da addu'a, yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha. Ya Allah, ina neman tsarinka game da sharrin zuciyar da babu tawali'u a cikinta. Duk abin da ka ji annabi ya yi riƙon addu'a a kansa, yana da kyau ka lura, wannan abin yana da muhimmanci. A ce ka yi sallah ka gama babu lada a kan sallah, kaga wannan aikin banza ne. Akwai buƙatar mutum ya riƙo da addu'a saboda Allah Maɗaukaki ya masa kariya da irin wannan hali. Abubuwa guda biyu ne. Da farko, mu mai da hankali a lokacin da muke tsayawa sallah. Sannan na biyu, Mu yi riko da addu'a irin ta Annabi Muhammad. Yadda manzon Allah yake roƙon Allah ya masa tsari daga samun zuciyan da babu tawali'u a cikinta, haka nan yake kamata gare mu mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma rzuqna qalban khashi'an khadi'an zalilan baina yadayka. Wannan ita ce nasihar mu ga 'yan uwa a wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Safar, hijira na da shekara 1431, daidai da 23 ga watan 1 shekara ta 2010, a walima ta auren Malam Yusuf da Fatima a wannan gari na Suleja. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3242. Akwai hadisin al-Imamu Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: khamsu salawatin iftaradahunna Allahu ta'ala, salloli guda biyar ne Allah ya farlanta su akan musulmi. Man ahsana wudu'ahunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kyautata alwala a lokacin sallolin nan guda biyar, wa sallahunna liwaqtihinna, yayi sallolin nan a daidai lokacin da ya shigo, a daidai shigowar lokaci, wa atamma ruku'ahunna, a lokacin da ya tsaya sallah ya cika ruku'i, wa khushu'ahunna, ya cika tawali'un da ake nema a same shi da shi. Wanda duk ya kiyaye salloli guda biyar, in ji Annabi Muhammad, kafin ka yi kowace sallah ka kyautata alwala yadda Annabi ya karantar, ka yi sallan a daidai shigar lokaci, ka cika ruku'in sallah, sujudin sallah, aka same ka da tawali'u, in ji manzon Allah, kana lahu alallahi ahadun, to wannan mutumin ya samu wani alkawari a wajen Allah, an yaghfira lahu, zai masa gafara, wa an yudkhilahu aljanna, kuma Allah zai shigar da shi gidan aljanna. Wanda duk ya kula da sallolin nan guda biyar, ya yi su akan lokaci, ya kiyaye alwala yadda Annabi ya karantar, wannan mutumin yana tare da alwashin samun gafaran Allah Maɗaukaki. Annabi ya ce wa mallam yaf'al, wanda kuwa bai yi sallah kamar haka ɗin nan ba, falaisa lahu alallahi ahadun, ba shi da wani alkawari a wajen Allah. Don haka sallan nan ba sharaɗi ba ne Allah ya karɓa. In sha'a gafara lahu, in Allah ya ga dama a lahira sai ya gafarta masa, wa in sha'a azabahu, in ko Allah ya ga dama sai ya masa azaba. Allah shi mana kariya. Ashe a same ka da tawali'u wani sababi ne da ke sa ka samu gafaran Allah, kamar yadda ya zo a Suratul Ahzabi: innal muslimina wal muslimati.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah Maɗaukaki a Suratul Ahzab aya ta 35 ya ce, Innal muslimina wal muslimati, lallai musulmai maza da mata, wal mu'minina wal mu'minati, masu imani maza da mata, wal qanitina wal qanitati, masu biyayya ga Allah maza da mata, was sadiqina was sadiqati, da masu gaskiya su ma maza da mata, was sabirina was sabirati, da masu haƙuri mazansu da matansu, wal khashi'ina wal khashi'ati. Sai Allah ya ce da masu tawali'u mazansu da matansu, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, Masu sadaka maza da mata, wasa'imina wasa'imati, masu kulawa da azumi mazansu da matansu, wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu tsare al'auransu maza da mata, wa zakirina Allah kasiran wa zakirati, masu yawaita zikirin Allah mazansu da matansu, a'adda Allahu lahum magfiratan, Allah ya musu tanadin wata gafara, wa ajran azima, da wani lada mai girma. Ya dace da hadisin manzon Allah, wanda duk ya tsaya sallah aka same shi da tawali'u, kana lahu alallahi ahdun an yaghfira lahu. Annabi ya ce alkawari ne Allah ya yi a cikin Alƙur'ani zai masa gafara. Dalilin samun gafaran Allah saboda sallarka an same ta da tawali'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin riwaya ta al'imamu Muslim yana cewa, ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubatun, babu wani mutum musulmi da lokacin sallan farilla zai yi, fa yuhsinu wudu'aha, ya kyautata alwala, wa khushu'aha, a same shi da tawali'u da Allah ya wajabta, wa ruku'aha, a samu ya kyautata ruku'in wannan sallah, illa kanat kafaratan lahu lima qablaha min zunubi, face wannan sallah a dalilin ta Allah Maɗaukaki ya gafarta masa zunubin da suka gabace shi. Ma lam yu'ti kabira, matuƙar bai aikata wani babban laifi ba. Akwai riwaya ta al'imamu Muslim da kuma al'imamun Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man tawadda'a, wanda ya kyautata alwala, fa ahsana alwudu'a, thumma salla raka'atayn, sannan ya sallaci raka'o'i guda biyu, yuqbilu alaihima bi qalbihi wa wajhihi, ya gabatar da zuciyarsa a sallan nan da fuskarsa, wato la yuhaddisu fihi ma nafsahu, har ya gama wannan sallah ba a samu yana ma zuciyarsa wani taɗi ba, baya wani tunani banda tunanin girman Allah Maɗaukaki. Ya yi wannan sallah raka'o'i biyu ya gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, a dalilin haka Allah zai gafarta masa zunubinsa da ya gabata. A wata riwaya manzon Allah ya ce, illa wajabat lahul janna, face gidan aljanna tana wajaba gare shi. Wannan yana cikin Alƙur'ani a farkon Suratul Mu'minuna. Allah ya ce, qad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Masu imani sun ci nasara, in ji Allah. Su waye?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Waɗanda suke tawali'u a cikin sallansu. Ya ce, wallazina hum
والذين هم عن اللغو معرضون.
Waɗanda ba a samun su a zancen banza. Wallazina hum
والذين هم للزكاة فاعلون.
Suna da dukiya ta kai zakka suna ba da ita. Wallazina hum
والذين هم لفروجهم حافظون.
Waɗanda suke tsare al'auransu, ba sa zina.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba sa biyan buƙata na sha'awa face ga matansu ko bayinsu, wannan babu zargi a kansu. Faman ibtaga.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wanda duk ya ƙetare haka, ya bar matarsa ko baiwa ya tafi biyan buƙatarsa na sha'awar jima'i ga wata mata daban, Allah ya ce waɗannan suke ƙetare iyakokin Allah. Wallazina hum li amanatihim.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Waɗanda suke kiyaye amanarsu da kuma alkawari da suka yi. Wallazina hum ala salawatihim.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Waɗanda suke kiyaye sallolinsu, suna tsare dokokin da ke cikinta. Mai Allah ya ce?
أولئك هم الوارثون.
Waɗannan su ne suke gado. Wani irin gida ake samun gadonsa?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Kowa dai ya san Alfirdausu, suke gadon gidan aljanna, hum fiha khaliduna, cikinta suke dawwama. Wanda Allah Maɗaukaki ya siffanta shi a nan shi ne mutumin da ke samun tawali'u a sallarsa.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana samun gidan aljannar Firdausi kuma ya dawwama a cikinta. Sharaɗi, la yuhaddisu fihi ma nafsahu. Ka tsaya sallah ka gama, ba a samu ka yi wani taɗi ma ranka ba, babu abin da ke zuciyarka banda tunanin girman Allah Maɗaukaki. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya yi sallah a lokacin da yake jin fitsari ko a lokacin da yake jin bayan gida. Me yasa? Saboda in ka yi sallah a wannan hali ba a samun ka da tawali'u. Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam amara bi taqdimi ta'ami ala salati li'anna hadha yahulu duna al-khushu'. Idan lokacin sallah yayi aka kawo abinci, manzon Allah ya ce ka fara cin abincin, domin kada ka tsaya sallah kafin ka ci abincin tunaninka yana kwanon abinci. Don haka nutsuwa a sallah sharaɗi ne liqabuli salati. Babu sallar da za a karɓa matuƙar babu nutsuwa a cikinta. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci shi da sahabbai. Fadakhala rajulun, wani mutum ya shigo, fa salla, yayi sallah. Wa ja'ala an-nabiyyu yarmuquhu, annabi na kallonsa, wa huwa yusalli, mutumin yana sallah. Sai da ya gama sallah, thumma ja'a fa sallama ala nabi. Ya gama sallah ya zo wajen manzon Allah ya yi masa sallama, faradda alaihi salam, annabi ya mayar masa da sallamarsa. Bayan ya amsa sallamarsa, sun maƙala, sai ya ce masa: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Dattijo, koma ka sake sallah, don wancan da kai bata yi ba. Faraja rajulu, mutumin ya koma, fa salla, yayi sallah, ka salatihi ula, kamar waccan dai ta farko. Thumma ja'a ila nabiyyi fa sallama alai, ya sake dawowa yayi sallama ga annabi. Fa qala lahu, annabi ya ce masa: "Wa alaika salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ka sake komawa ka yi wannan sallah, don ku wadda ka yi yanzu ma ita ma bata yi ba. Faraja rajulu, mutumin ya koma, fa salla, ya sake sallah karo na uku. Thumma ja'a ila nabi, ya sake dawowa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala lahu, ya masa sallama, annabi ya ce: "Wa alaika salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ka sake komawa ka yi sallah, don ko wannan ma da kai karo na ukun ba ta yi ba. Mutumin da ke yana da hankali sai ya ce: "Wallazi ba asaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, addinin musulunci, ma uhsinu gaira haza, ban iya wata sallah ba in banda wadda kaga ina yi ɗin nan. Fa'allimni, ka koya min ya Rasulullah. Faqala, sai annabi ya ce: "Idza qumta ila salati fakabbir." In ka tsaya sallah da farko kai kabbara. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, ka lalubo ayoyin da ka iya haddacewa a alqur'ani ka karanta bayan ka karanta Fatiha. Thumma rka, ka yi ruku'i, hatta tatma inna raki'an, sai ka nutsu a ruku'i ɗin nan. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan ka miƙe sai ka daidaito a tsaye. Thumma masjud, sannan ka yi sujuda, hatta tatma inna sajidan, sai an samu nutsuwa a sujuda ɗin. Thumma rfa, ka ɗago kanka, hatta tatma inna jalisan, sai an samu nutsuwa a zaman da ka yi. Thumma fa'al zalika fi salatika kulliha. Yanda ka ji na faɗa haka za ka yi sallar ka baki ɗaya, a samu nutsuwa a cikinta. Matuƙar babu nutsuwa, jama'ar musulmi, babu sallah. Don haka aka samu wasu dakarun musulmai daga cikin sahabban manzon Allah, Amru bin al-Asi, Khalid bin Walid, Sharhabil bin Hasana, Yazid bin Abi Sufyan. Waɗannan sahabban guda huɗu gaba ɗayansu suke cewa, ra'a Rasulullahi, wata rana annabi ya hangi rajulan, wani mutum, la yatimmu ruku'ahu, baya cika ruku'insa, da ya sunkuya sai ya ɗaga, wa huwa yusalli. Faƙala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Lau mata haza ala halihi, da dai wannan mutumin ya mutu yana irin wannan sallah, mata ala gairi millati Muhammadin. Wannan mutum da ya mutu akan tafarkin wani mutum ba dai na annabi Muhammad ba." Mu ji tsoron ranar da Allah Maɗaukaki yake faɗa mana a suratul Furqan, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Wa yaquluna hijran.
ويقولون حجرا محجورا.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata, ranar da suke ganin mala'iku shine ranar tashin kiyama, domin duk ɗan adam zai ga mala'ika a filin hisabi. Ranar da suke ganin mala'iku, la bushra yau ma'izin lil mujrimina, Allah ya ce babu bishara a wannan rana ga masu laifi. Duk wanda ya tashi da laifi a filin hisabi, in ya ɗaga ido ya ga mala'ika hankalinsa tashi yake. Wa yaquluna hijran mahjura, suna cewa Allah ka mana tsari, Allah ka yi mana garkuwa. Saboda ganin mala'iku sun tabbata idan cewa aka yi a musu azaba, gudu ba zai tserar da su ba. Da kai da mala'ika wanne ya fi gudu? Da kai da mala'ika wanne ya fi ƙarfi? Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, sai mu doshi abin da suka aikata a duniya, mu tara sallolin nasu, mu tara ayyukansu wuri guda, faja'alnahu haba'an mansura, mu mai da shi ƙura abin buɗarwa. Allah ka saba ayyukanmu ba ne, saboda aikin ba a yi shi daidai karantarwan Annabi Muhammad ba. Allahumma rzuqna qalban khashi'an khadi'an zalilan baina yadayka. Akwai abubuwa 33 ga wanda ke son ya samu tawali'u a sallah, dole sai ya kiyaye su baki ɗaya. Abubuwa guda 33, don haka littafi ne guda. Malamai da dama sun yi magana a kansu. Za mu faɗi kaɗan daga ciki waɗanda suka sauwaƙa da ikon Allah. Na farko, wanda duk yake son ya samu tawali'u a sallansa, a lokacin da ya tsaya sallah wajibi ne ya dinga bitan ayoyin da yake karantarwa. Idan ruku'i ya yi, ya dinga bitan ma'anan kalmomin da suke fita bakinsa na zikirin Allah Maɗaukaki, har ya gama sallah ya zamanto tunaninsa yana kan ayoyin da suke fita bakinsa ko kuma zikirin da yake gabatarwa. Sai dai mu lura, wala ya hasulu illa bil ilmi, bi ma'ana ma ya qara'u fa yastati'u tafakkur. Hakan bai yiwuwa sai an yi karatu, domin sai wanda ya yi karatu ne yake iya gane fassaran abin da yake faɗa. Abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa mana kenan a cikin Alƙur'ani. Misali a farkon suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kitabun anzalnahu ilayka, wannan littafin Alƙur'ani mun saukar da shi ne gare ka, liyadabbaru ayatihi, saboda su dinga la'akari da ayoyinsa. Ka lura da abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a farkon wannan sura, suratu Sad. Mun saukar da littafin Alƙur'ani saboda mutane su dinga la'akari da ayoyin. Shin kana la'akari da ayoyin? Wali ya tazakkara ulul albab, kuma saboda masu hankali su dinga tunanin fassaran ayoyin. Yadda Allah ya faɗa a nan, haka nan ya faɗa a suratul Furqani aya ta 73. Walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim, Allah yana yabon mutanen ƙwarai, ya ce su ne waɗanda in an tunatar da su, an musu wa'azi da ayoyin Allah mahaliccinsu, lam yakhirru alaiha, ba sa saukar da kai game da waɗannan ayoyi, summan suna mai kurame, wa umyanan da makafi. Bi ma'ana amma wa'azi ka tashi ka bari, babu ruwanka da aiki da abin da aka faɗa. Jama'a, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu yi karatu mu san fassaran ayar Alƙur'ani, don kuwa sanin fassaran wajibi ne. Wajibi ne akan kowane musulmi ya san fassaran Alƙur'ani. Me yasa? Saboda Allah ya faɗa maganar kuma a farkon sura. Duk maganar da ta zo a farkon sura tana da muhimmancin gaske. Kitabun anzalnahu ilaika liyadabbaru ayatihi. Wannan littafi mun saukar da shi ne gare ka saboda su yi la'akari da ayoyinsa.
Mubarakun, na'am, littafi ne mai albarka, liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Don haka yasa Ibnu Jarir at-Tabari shine malamin farko da ya fassara littafin Alqur'ani tafsiri mafi inganci. Ka duba tafsirinsa, tafsirin al-Imam Tabari, wanda Mahmud Shakir ya masa ta'aliki, mujallar na farko, shafi na 10. Ibn Jarir yake cewa: inni la'ajibu, ina mamaki, mimman ya qara'ul qur'ana, mutumin da zai karanta alqur'ani, walam ya'lam ta'wilahu, bai san fassarar shi ba. Wannan abin yana bani mamaki, in ji malamin farko da ya fassara littafin tafsiri na alqur'ani, tafsiri mafi inganci. Ina mamakin mutumin da ke karatun alqur'ani bai san fassarar shi ba. Sai ya ce: kaifa yaltazzu bi qira'atihi, ya zai yi ya ji daɗin karatun nashi ma? Domin baka samun daɗin alƙur'ani sai ka san fassaran shi. Bare wajibi ne ka riƙa tunanin abin da ayar alƙur'ani ke karantarwa. Ka ɗauki misali da hadisin da ke cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 68, riwaya ta Ibn Hibban. Ata yana cikin tabi'ai bayan zamanin Annabi Muhammad, wato a bayan rasuwar manzon Allah. Ata'u ke ba da labari ya ce, Dakhaltu ana wa Ubaid ibn Umair, da ni da wani malami ana kiransa Ubaid ibn Umair, wata rana mun tafi gidan Nana Aisha matar Annabi Muhammad. Faƙala Ibn Umair, da muka je muka gaida ita, sai Ibn Umair ya ce mata, ya ke Ummul mu'minin, haddisina bi a'jabi shay'in ra'aitihi min Rasulillah. Mun zo ne ki ba mu labarin abu mafi ban mamaki wanda kika gani game da halin Annabi Muhammad. Ki ba mu labari abu mafi ban mamaki tunda ke matarsa ce. Me kika taɓa gani Annabi ya yi wanda ya baki mamaki? Faɗin wannan magana ke da wuya, Ata'u ya ce fa bakat, sai ta fashe da kuka, Nana Aisha. Bayan ta yi kuka wa ƙalar ta ce, to zan ba ku labarin abu mafi ban mamaki da na gani game da halin Annabi Muhammad. Ƙama lailatan minan layali, wata rana da daddare cikin daruruka da suka shuɗe min tare da Annabi Muhammad, ranar da manzon Allah ke wajena, cikin dare can muna kwance da manzon Allah a shimfiɗa guda, faƙala sai ya ce, ya Aisha, zarini a ta'abbadu li rabbi, ki ƙyale ni in tashi in bauta ma Allah mahaliccina. Ka duba adalci na Annabi Muhammad. Kafin ya tashi ibada cikin dare, tahajjudi, qiyamul layl, sai da ya nemi izinin matarsa saboda tana da hakki a kan shi. Ki ƙyale ni in tashi in bauta ma Allah mahaliccina. Aisha ta ce, ƙultu, ni kuwa sai na bashi amsa na ce, wallahi inni la uhibbu qurbaka. Wallahi ya Rasulullah, ina son kusantar ka, bani son abin da zai sa ka nisanci jikina. Wa uhibbu ma yasurruka, sannan waje guda ina son duk abin da zai faranta maka rai. Ba na son ka nisanci jikina, sannan kuma ina son duk abin da zai kwantar da hankalinka. Tunda ibadar kake so, na baka dama ka tashi kai sallar ka ya Rasulullah. Faƙama, manzon Allah sai ya miƙe, fatatahhara, ya tafi yayi tsarki, thumma qama, yayi alwalarsa, ya kama sallah. Lokacin da ya tsaya sallah, falam yazal yabki, bai gushe ba yana kuka, hatta balla hijrahu, sai da ya jiƙa cinyarsa da hawaye. Thumma baka, ya dinga kuka, falam yazal yabki, bai gushe ba yana kuka lokacin da ya yi sujuda, hatta ballal arda, sai da ƙasar da ya sujuda a kansa ta jike. Yana cikin wannan hali ni ko kallonsa nake, in ji Aisha. Ina ta kallon ibadar Annabi Muhammad. Ana kan wannan hali waje a Bilalun, sai ga Bilalu ya taho, wa yu'azzinuhu bi salati, saboda ya sanar da shi lokacin sallah yayi. Bi ma'ana lokacin sallar asubahi yayi. Bilal ya shigo, falamma ra'ahu yabki, lokacin da ya ga irin wannan kuka da Annabi Muhammad yake yi, ƙala sai ya ce, ya Rasulallah, tabki hazal buka, kake irin wannan kuka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Baya ga cewa Allah ya gafarta maka abin da ya gabata, kuma ya gafarta ma zunubin da ya gabata da wanda ya jinkirta. Ƙala sai Annabi ya ce, afala akunu abdan shakura?
Idan Allah ya min gafara, ai ya kamata in zan bawa mai godiya. Laqad nazalat alayya laylata ayatin wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dare da muke ciki Allah ya saukar min da wasu ayoyi, kaiton wanda ya karanta su bai yi tunani game da fassararsu ba. Ya saukar min da ayoyi da suke ƙarshen suratu Ala Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allazina
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittan sammai da ƙasa, waqtilafil laili wan nahari, saba wanda dare yake yini ya zo, yini ya tafi dare ya zo, la ayatin li ulil albab, abubuwan lura ne ga masu hankali. Yau da gobe sai Allah. Su waye suke la'akari da wannan? Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke zikirin Allah Maɗaukaki, suna tuna girman Allah a lokacin da suke tsaye, suna zikirin Allah a zaune, suna zikirin Allah ala junubihim lokacin da suka kwanta. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Suna tunani game da halittan samai da ƙasa, sai su ce ya Allah, mun tabbata baka halicci wannan saboda banza ba, akwai hikima wajen halittan samai da ƙasa. Subhanaka faqina azaban nar. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ka mana tsari game da azabar wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaito, kaito ga wanda ke karantawa amma bai yi tunani game da abin da ayoyin da suke faɗa ba. Allahumma rzuqna qalban khashi'an khadi'an zalilan baina yadayka. Don haka ka'ida ta farko ga wanda ke son ya samu tawali'u, malamai sun ce wajibi ne ya je makaranta ya yi karatu, domin baka samun cikakken tawali'u sai an same ka da ilimi, kana sanin fassaran abin da ke fita bakinka, imma ayar Alkur'ani ko addu'o'i waɗanda Annabi Muhammad ya karantar da su. Duk zikirin da za ka yi, ya zamanto kana tunanin ma'anarsa da fassaransa. Ayar da kake karantawa ya zama kana tunanin ma'anarta. To duk wanda ya riko da haka, insha Allahu zai samu tawali'u da ake buƙatar mai ibada ya samu. Na biyu, ka riƙa tuna mutuwa a lokacin da ka tsaya sallah, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. Wanda ke son ya samu tawali'u a sallarsa ya riƙa tunanin mutuwa. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1421, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 849. Annabi ya ce, uzkuril mauta fi salatika, ka riƙa tuna mutuwa a cikin sallarka. Fa inna rajula idza zakara al-mauta fi salatihi la hariyun an yuhsina salatahu. Idan mutum zai tuna mutuwa a lokacin da ya tsaya yana sallah, Annabi ya ce to fa akwai fatan wannan mutum zai yi sallar da kyau. Wa salli salata rajulin la yazunnu annahu yusalli gairaha. In ka tashi sallah, kai sallah irin ta mutumin da bai tunanin zai sake yin wata sallah a bayan wannan. A kullum ka tsaya sallah, ka dinga tunanin babu mamaki Allah ya amshi ranka kafin lokacin sallah ta gaba. Wanda duk yake haka, to babu shakka zai samu nutsuwa a sallarsa. Shi yasa Annabi ya ma Abu Ayyub al-Ansari wasiya, mai masaukinsa. Shi ya ba wa Annabi masauki a lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Hadisin yana cikin Al-Musnad, littafin al-Imamu Ahmad, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 742. Annabi ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, idza qumta fi salatika, in ka tsaya sallah, fa salli salata muwaddi'in, kai sallah ta mai ban kwana da duniya. Wasiyar manzon Allah ga Abu Ayyub al-Ansari, in ka tsaya sallah, To sallan nan da za ka yi, ka riƙa yin sallah ta mai ban kwana da duniya, don kuwa babu mamaki sallar gaba ba za ta samu kana da rai ba. Don haka Shekul Islam Ibn Taymiyya a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar da 22, shafi na 606, yake cewa fa huwa al-ijtihadu fi daf'i ma yushghilu al-qalba min tafakkur al-insani fi ma la ya'nihi. Abinda ake nufi, in ka tsaya sallah, ka yi iya ƙoƙarinka ka tura duk wani tunani wanda zai shagaltar da zuciyarka ya raba ka da tunanin girman Allah Maɗaukaki. To idan mutum ya ɗauki wannan wasici da manzon Allah ya ma Abu Ayyuba, yana tunanin mutuwa, yana tunanin wannan ita ce sallarsa ta ƙarshe, akwai fatan wannan mutumin a same shi da tawali'u a cikin sallarsa. Na uku, an ya alama anna Allah yujibuhu fi salatihi. A lokacin da ka tsaya sallah, ka riƙa tunanin babu wanda ke gabanka sai Allah. Wanda duk ya kiyaye wannan, babu shakka zai samu nutsuwa da ake fatar mai sallah ya samu. Saboda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana Sahihu Muslim, hadisi na 395. Ana son in ka tsaya sallah ya zamanto tunaninka shine Allah ke gabanka. Qala Allahu ta'ala, Annabi ya ce Allah Maɗaukaki ya ce, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah kashi biyu tsakanina da bawana, rabi nawa ne, rabin amfanin sallan na bawana ne. Idan ka tsaya sallah, to ita wannan sallah kuna raba ta gida biyu kai da Allah Maɗaukaki, rabi amfaninka ne, rabi kuma na Allah ne. Allah Maɗaukaki ya ce, wali abdi ma sa'ala, sannan idan an gama sallan abin da bawana ya roƙe ni duka zan bashi. Fa'iza ƙala al'abdu, a lokacin da bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ƙala Allahu, take sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya yi yabo gare ni. Wa idza qala, in ya ce arrahmanir rahim, qala Allahu ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce afna alayya abdi, bawana ya yi yabo gare ni. Wa idza qala, in ya ce maliki yawmiddin, mai iko a ranar hisabi, ƙala sai ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. In ka ce alhamdulillahi, ka yi godiya. In ka ce arrahmanir rahim, yabo kake ma Allah. In ka ce maliki yawmiddin, kana girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, kana tabbatar da cewa a ranar hisabi babu mai iko sai shi kaɗai. Wa qala marratan, a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fawwada ilayya abdi, bawana ya miƙa al'amari baki ɗaya gare ni. Fa'iza ƙala, idan bawana ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kai muke bauta kuma taimakonka muke nema ya Allah, ƙala sai ya ce haza baini wa baina abdi, to wannan buƙata ce da take tsakanina da bawana. Wali abdi ma sa'ala, kuma na ba ma bawana abin da duk yake roƙo. Fa idza qala, in ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, qala sai Allah ya ce haza li abdi, wannan buƙatar bawana ne, wannan buƙata ce ta bawana. Wali abdi ma sa'ala, kuma na ba ma bawana buƙatarsa, zan biya mar buƙatarsa, abin da ya roƙa ɗin nan zai samu. Kaga wannan yana gwada maka in ka tsaya sallah ganawa kake kai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yanbaghi ijlalu hadhihi al-mukhataba, ya kamata a samu kana girmama wannan ganawar da kake da Allah mahaliccinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1538. Inna ahadakum idza qama yusalli, Annabi ya ce idan ɗayanku ya miƙe yana sallah, fa inna ma yunaji rabbahu, ai yana ganawa ne da Allah mahaliccinsa. Falyanzur kaifa yunajihi, sai mutum ya duba wace irin ganawa yayi. Kaga kai da kanka zaka hukunta. Ɗazu ka yi sallah ka gama, shin wace irin ganawa kai da Allah Maɗaukaki? An samu nutsuwa a sallar? Shin zuciyarka tana wajen Allah ko kuwa a'a? Wata rana Annabi ya hangi wani mutum ya ba'asu bi lihiyatihi fi salatihi, yana sallah amma ya kama gemunsa ya ja nan ya ja can. Faƙala, sai Annabi ya ce law khasha'a qalbu haza la khasha'at jawarihuhu. Da dai zuciyar wannan mutumin ta samu nutsuwa, da gaɓuɓɓan jikinsa ma sun natsu, saboda zuciya ita ce uwar jiki.
Da dai an samu nutsuwa a zuciyarsa, to dole za a samu gaɓuɓɓansa ma akwai nutsuwa. Ka tsaya sallah, ka sosa nan, ka matsa da hulanka, ka gyara, babu mamaki ya yi naɗi, ya kunce rawanin ya naɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana ruku'i yana zikiri, yana cewa: Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari. Ya Allah, na yi ruku'i ne domin ka, kuma na yi imani da kai, kuma na miƙa al'amari na baki ɗaya gare ka. Khasha'a laka sam'i, kunne na ya yi tawali'u gare ka, wa basari, idona ya yi tawali'u gare ka, zuciyata babu komai a cikinta banda tunaninka, kunnuwana ba su sauraron komai sai maganarka, ganina bai la'akari da komai banda ikonka. Me yasa Annabi ke wannan zikiri a ruku'i? Saboda ya karantar da mu muhimmancin tawali'u a sallah. Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari. Allahumma rzuqna qalban khashi'an khadi'an zalilan bayna yadayka. Na huɗu, mutum ya ringa neman tsarin Allah idan tunani ya zo zuciyansa. Duk lokacin da ka tsaya sallah, sai tunani ya zo maka zuciya, tun da kai ɗan adam ne, babu makawa hakan zai auku. Duk wanda ke tunani, duk wanda ke tsayawa a sallah, dole a same shi da tunani na al'amura na duniya. Amma in tunanin ya zo, abin da ake so da kai, ka yi ƙoƙarin tunkuɗa wannan tunanin, ka yi ƙoƙarin yaƙar shaiɗan, za ka iya cin nasara. Karka ce ba zai yiwu ba, domin akwai mutane da suke ganin bai yiwuwa a tsaya a yi sallah ba tare da an yi wasu tunani ba. Allah ya ce, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله.
Alladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut.
والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان.
Inna kaida shaytani kana da'ifa.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Alai sai shaiɗan ya zo ya tsare hanyar saboda kar ya barka ka isa ga Allah Maɗaukaki. Ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafi na 608. Wali haza qila li ba'd salaf, cikin magabatan ƙwarai an gaya ma wani malami, aka ce masa: innal Yahuda wan nasara yaqulun, Yahudawa da Nasara suna cewa, la nuwaswisu, mu kam in mun tsaya ibada ba mu samun wasuwasi. Yaya musulmai suke cewa in sun tsaya ibada suna samun wasuwasi? Yahudawa da Nasara in sun tsaya ibadar da suke yi ba sa samun wasuwasi a zuciyarsu. Amma me yasa ake samun musulmi da wasuwasi in ya tsaya a sallah? An yi irin wannan tambaya ga wani cikin magabatan ƙwarai. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallar na 22, shafi na 608. Shine sai malamin ya ba da amsa, ya ce, eh, ƙwarai kuwa, wa ma yasna'u shaytanu bil baitil kharib, me shaiɗan zai yi da rusasshen gida? Idan shaiɗan yana neman gida, ai gida mai kyau zai nema ko? Ba wanda ya rushe ba. Yahudawa da Nasara gidajensu kufayi ne. Yaushe shaiɗan zai tafi neman alheri a wurin? Don haka inda shaiɗan yake tafiya shine wajen musulmi, dan shi ya tabbatar yana ibadarsa domin Allah. To don haka shaiɗan babu wanda yake fitina face musulmi a lokacin da ya tsaya sallah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Al-Wabil Sayyib, shafi na 36, ya ce wal abdu idza qama fi salati, a lokacin da ka tsaya sallah, gara shaytanu minhu, a wannan lokaci shaiɗan yana kyashinka, yana maka hasada. Me yasa? Fa innahu qad qama fi a'zami maqamin, saboda ka tsaya a wani matsayi wanda ya fi daraja a duniya. Wani matsayi ne ya fi daraja? Shine lokacin da ka tsaya sallah. Wa aqrabihi, kuma matsayin da ya fi kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan lokaci shedan yana hassada, yana kyashin ibadar da zaka yi. An yi ƙoƙari an umarce shi ya yi sujuda, ya ƙi ya yi sujuda. Amma ga shi kai yanzu an umarce ka da sujuda, ka tsaya za ka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala sujuda.
Wannan abu yana damun shaiɗan, don haka sai ya yi ta ƙoƙarin ya ga cewa ya sa ma wasuwasi a cikin sallarka. Shekul Islam Ibn Taymiyya a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 22, shafi na 610, yake cewa inna ba'd as-salafi dhukira lahu rajulun annahu dafana malan wa qad nasiya mawdi'ahu. An taho an samu wani malami, aka ce masa, gafarta malam, ina da dukiya na binne ta a wani guri, amma na manta inda na binne. Ya zan yi in gane wannan gurin da na binne dukiyan nan? Faƙala, sai malamin ya ce masa, kun fasalli, ka tashi ka kama sallah ka gani. Faƙama, wannan mutumin sai ya miƙe, ya yi alwala, ya kama sallah. Yana tsayawa sallan nan sai shaiɗan ya kawo masa tunanin inda ya binne dukiyarsa. Fa zakara lahu, faqila lahu, min aina alimta zalika? Aka ce wa malamin, to gafarta malam, ya aka yi ka gane wannan hikima? Mutum ne fa yake da dukiyarsa, dukiyar da kansa ya binne ta a wani guri, daga baya ya manta inda ya binne. Malam, ya za a yi mu gane inda dukiyar nan take? Sai malamin ya ce, ka tashi ka kama sallah za ka gane. In na yi sallah zan gane? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya yi alwala, ya tsaya, ya yi kabbara, ya fara sallah, sai shaiɗan ya sa mar tunani inda ya binne kuɗin. Malam, ya ka gane wannan hikima, yadda zan yi in gane abin da na manta in tsaya sallah, shaiɗan zai sa min tunanin abin? Sai ya ce, alimtu anna shaytana la yada'ahu fi salati hatta yudhakkirahu bima yashghaluhu. Na sani shaiɗan ba zai bashi ya tsaya a sallan nan saboda ya samu damar kusantar Allah ba, bari ya sa masa tunanin abin da zai raba shi da khushu'i, abin da zai raba shi da tawali'u, sai ya kawo mar tunanin inda ya binne dukiyarsa. Wala ahamma indahu min zikri mawdi'ad dafni. Lakin al-abd al-kayyis yajtahidu kamal al-huduri ma'a kamal fi'li baqiyati al-ma'mur. Sai dai idan mutum yana da hankali a lokacin da ya tsaya sallah, to ƙoƙari yake ya kusanci Allah ba tunanin duniyarsa ba. Don haka shedan kullum ƙoƙari yake ya jefa ma tunani in ka tsaya sallah. Me maganinsa? Annabi ya karantar da mu. Akwai wani sahabinsa da ake kiran shi Usman bin Abil As. Ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce masa, ya Rasulallah, inna shaitana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yalbisuha alayya. Shaiɗan ya shiga tsakanina da sallata, in na tsaya sallah bai bari na, sai ya sa min tunani daban-daban, ya rikitar min da karatun sallah har in manta wace sura nake ciki ko wace aya na karanta. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, zaka shaitanun yuqalu lahu Khanzab. Wannan wani shaiɗan ne da ake kiransa Khanzab, sunansa kenan. Fa idza ahsastahu, idan ka tsaya sallah sai ka ji alamar wannan shaiɗanin ya taho maka, yana so ya sa maka tunani da wasuwasi, fata'awwaz billahi minhu, sai ka nemi tsarin Allah maɗaukaki. Bi ma'ana ka ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, watfil ala yasarika thalathan, kayi tofi ta hagunka sau uku. In ka yi haka Allah zai raba ka da shi. Usman bin Abil As ya ce, fa fa'altu zalika, sai na aikata abin da manzon Allah ya faɗa min, fa azhabahu Allahu anni, sai Allah ya raba ni da wannan waswasin. Don haka malamai suke cewa babu maganin waswasi a sallah kamar abin da annabi ya karantar ɗin nan. Idan waswasi ya zo maka, ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yi tofi ta hagunka sau uku. Hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yake gwada cewa shedan yana iya yin fiye da haka ga mutum in ya tsaya a sallah. An zo an tambayi manzon Allah, anir rajulu yukhayyalu ilaihi fi salatihi annahu ahdasa wa lam yuhdis. Ya Rasulullah, mutum ne ya tsaya sallah sai tunani ya ringa zuwa masa a zuciya, ai yayi hutu, alwalarsa ta warware, alhali kuma bai yi ba. Annabi ya ce, fa idza wajada ahadukum zalika, idan ɗayan ku yana sallah sai yana tunanin ai alwalarsa ta warware, fala yansarifanna hatta yasma'a sauta zalika bi uzunihi. Kada ɗayan ku ya bar sallan sai in ya ji ƙaran hutun nan da kunnuwarsa, aw ya ji da riha zalika bi anfihi, ko ya samu ƙarni da hancinsa, bi ma'ana ya ji ƙarni ko ya ji ƙaran fitan hutun, to wannan lokacin ne zai bar sallah. Amma dan kawai tunani ka yi hutu, manzon Allah ya ce kar ka bari. Wannan shine halin salafu salih, magabatan ƙwarai.
Yadda annabi ya karantar, haka nan suke ƙoƙarin aiki da shi, su tsaya sallah da khushu' da tawali'u, sannan irin zikirin da manzon Allah ke karantar da mu shi suke riko da shi. Ka duba Ta'zimu Qadr Salat, juz'i na farko, shafi na 188. Mujahid, almajirin Abdullahi bin Abbas, yake cewa kana idza qama ahaduhum yusalli, sahabban Annabi Muhammad saboda tsananin kulawa da sallah, idan ɗayansu ya tsaya zai yi sallah, Mujahid baya cikin sahabbai, almajiri ne na sahabban Annabi Muhammad, tabi'i ne, amma yana cewa mu da muka yi zamani da sahabbai mun ga abin mamaki. Idan sahabi ya tsaya zai yi sallah, yahabur Rahman, yana tsananta tsoron Allah Maɗaukaki, an ya shudda basaruhu ila shay'in, an ya shudda basarahu ila shay'in, bai yiwuwa kaga ya kallaci wani abu, aw yaltafitu, ko kuwa kaga ya waiga, aw yuqallibu hasa, ko ko yana zaune kaga yana motsi da tsakuwa na gaban shi, aw ya'bathu bi shay'in, ko yana wasa da wani abu, aw yuhaddisu nafsahu min sha'ani dunya, ko ko ka samu yana taɗa ma ransa wani al'amari na rayuwar duniya, illa nasiyan, sai dai fa a halin mantuwa, ma dama fi salatihi, matuƙar ya tsaya ne a sallah. Wannan ita ce siffar sallah ta sahabban Annabi Muhammad. Idan sahabi ya tsaya zai yi sallah, baka gani yana kallace-kallace, baka gani yana watsa da hannunsa, ko kuma yana wasa da wani abu, ko ka samu yana tunanin wani abu na al'amarin duniya, sai fa halin mantuwa, tunda mantuwa tana samun kowane ɗan adam. Sayyiduna Ali, in ka duba wannan littafin Ta'zimu Qadari Salat, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, idza ahdarati salat, idan sallah ta zo, malamai suke cewa ya tazalzalu, girgiza jikinsa ke yi, yana kaduwa, jikinsa bari yake idan lokacin sallah yayi, kafin a fara sallah. Sayyiduna Ali, wa ya talawwana wajhuhu, fuskarsa ta canza, ka gan shi ya shiga tashin hankali. Wata rana wani ya tambaye shi ya ce, Sayyiduna Ali, ya amiral mu'minina, me yasa babu lokacin da kake samun tashin hankali sai lokacin da zaka fara sallah? Sai ya ce, ka san dalili? Ya ce a'a. Ya ce, to dalili saboda ja'a waqtu amanati aradaha Allahu ala samawati. Wannan ya ce ja'a wallahi waqtu amanatin aradaha Allahu ala samawati. Sallan nan da kake gani lokaci ne na karɓan amanar da Allah ya gindaya ta ga sama, inda yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Liyu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqat.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sayyiduna Ali ya ce ja'a waqtu amanatin arabaha Allahu ala samawati. Abin da yasa kaga hankali na yana tashi idan lokacin sallah yayi, saboda lokacin da Allah ya gindaya amana ga sammai da ƙasa kenan. Wannan sallah da kake gani amana ce. Inna arabna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Mun gindaya amanan nan ga sammai da ƙasa da duwatsu suka ki ɗauka. Wa ashfaqna minha, sun ji tsoro, wa hamalaha al-insanu, amma fa ɗan adam ya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula, lalle ɗan adam ya kasance mai yawan zalunci da kuma jahilci. Li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati, lalle Allah zai yi azaba ga munafikai maza da mata, wal mushrikina wal mushrikati, da kafirai maza da mata masu shirka da Allah maɗaukaki. Wa yatubu Allahu alal mu'minina wal mu'minati, Kuma Allah zai yafe wa masu imani maza da mata kurakurai da suka yi a duniya. Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai ne ga bayi. Sallah amana ce Allah ya ɗora ta ga bayi. Don haka wannan amana tana da girma. Sama fa ta ƙi ɗaukan amanan da ƙasa da duwatsu ɗan adam ya ɗauka. Ashe ko lokacin sallan nan in yayi dole hankali na ya tashi. Wannan ita ce sallah ta sahabban Annabi Muhammad. Allahumma rzuqna qalban khashi'an khadi'an zalilan baina yadayka. A cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafi na 605, Sheikhul Islam ya kawo maganar Sa'adu bin Mu'az. Sa'adu bin Mu'az yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Ya ce fiye thalathu khisalin. Sa'adu bin Mu'azu, sahabin manzon Allah, ya ce ina da hali guda uku. Law kuntu fi sa'iri ahwali akunu fi hinna lakuntu ana ana. Akwai wasu halin kirki guda uku da na tabbata ina yi. Da dai a ce sauran halayya na na duniya haka nake, kamar yadda nake a cikin halayya uku ɗin nan, ya ce kai, da na zama ni ne, ni ne, ni ne. Bai faɗi abin ba, yana nufin da na ji daɗi. Akwai lokuta uku waɗanda na tabbata ina kyautata al'amarina. Sa'ad bin Mu'azu, sahabin Annabi Muhammad, ya ce idza kuntu fi salati, ya ce idan na tsaya zan yi sallah, la uhaddithu nafsi bi ghairi ma ana fihi. Ba na saka wani tunani a zuciyana banda tunanin sallan da nake yi. Ya ce wannan hali ne mai kyau wanda na tabbata ina da shi. Na biyu, wa idza sami'tu min rasulillahi hadisan, da zaran an gaya min wani hadisi na manzon Allah, na ji wani hadisin Annabi Muhammad, maganar da manzon Allah ya yi, la yaqa'u fi qalbi raibun annahu al. Shakka ba ta shiga zuciya na, wannan maganar gaskiya ce. Annabi bai taɓa faɗan wata magana na samu shakka a kanta ba. Yace kaga wannan abu ne mai kyau. Sai ya ce wa idza kuntu fi jinaza, idan an yi mutuwa ina cikin jama'an da aka tafi binne gawa, lokacin da muke tafiya jana'izan nan, lam uhaddis nafsi bi ghairi ma taqulu wa yuqalu laha. Raina baya tunanin komai face abin da ake gaya wa mamacin nan da kuma abin da shi mamacin yake faɗa. Me ake gaya wa mamaci kuma me mamaci yake faɗa? Wannan shi ne kaɗai tunani na lokacin da za a je makabarta. Ya ce waɗannan abubuwa guda uku, ina ma a ce haka rayuwa ta baki ɗaya take. Sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Da bakinsa yake faɗa, idza kuntu fi salati la uhaddisu nafsi bi ghairi ma ana fihi. In dai na tsaya sallah, babu wani tunani da nake yi banda al'amari na sallah. Haka ake son musulmi yayi koyi da sahabban Annabi Muhammad, saboda sun yi riko da sunnar Manzon Allah. Na biyar, in ka tsaya sallah ka bar waiwaye, saboda hadisin Abu Zarri Al-Ghifari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce la yazalu Allahu azza wa jalla muqbilan ala al-abdi wa huwa fi salatihi. Lokacin da bawa ya tsaya yana sallah, Allah yana fuskantansa, bai gushewa yana fuskantansa, malam yaltafit, matuƙar bai waiwaya ba. Fa'izal tafata, da zaran ka waiga, in sarrafa anhu, shikenan ka rabu da Allah. In ji Annabi Muhammad, yana Sahihu Sunan Abi Dawud. Ashe lokacin da ka tsaya sallah, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke gabanka. Don haka ka bar waiwaye kana waiga kanka a cikin sallah, domin kana waigawa to shikenan ganawar da kake da Allah Tabaraka wa ta'ala, albarkan da ke cikinta ya ragu. To amma Iblis ya ɗauki alkawari a Suratul Araf ba zai bar ɗan adam ba. Qala fa bima aghwaytani.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Bai tsaya nan ba.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم الشاكرين.
Qala khuruj minha maz'uman madhura.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم أجمعين.
La'amla'anna.
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Shedan yayi alkawari, kala ya ce, fa bima agawaitani, ya Allah, ina rantsuwa da hallaka ni da kai ɗin nan, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, wannan tafarkin naka madaidaici zan je in tsuguna a kansa, ba zan bar bayinka su bi shi ba. Tafarkin nan naka madaidaici, as-siratal mustaqim, wanda kake son bayi su bi shi, duk wata hanya ta ibada to zan bi kan wannan hanya in tsuguna in zauna ina jiran mai binta, sai na hana shi. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan na yi alkawari zan zo ma ‘yan adam ta damansu, wa min khalfihim da bayansu, ay ta gabansu, wa min khalfihim da bayansu, wa an aymanihim damansu, wa an shama'ilihim da hagunsu. Gabas da yamma, kudu da arewa, shedan zai yi ƙoƙarin zuwa gare ka. Wala tajidu aksarahum shakirin, kuma ba za ka samu mafi yawan mutane suna gode ma ni'imarka ba. Qala, sai Allah ya ce, ukhruj minha, ka fita daga gidan aljanna, laman maz'uman madhura, kana abin zargi kuma wanda aka kore shi. Laman tabi'aka minhum, wanda ya bi ka daga cikin mutane, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, na yi alkawari zan cika wutar jahannama da ku baki ɗayan ku kai da waɗanda suka bi ka. Shedan ba zai bar ɗan adam ba. Duk wata hanyar da ɗan adam zai bi ya samu tsira, shedan zai yi ƙoƙarin raba mutum da ita. Aka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da waiwaye da mutum ke yi a cikin sallah ɗin nan. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Ƙala, sai Annabi ya ce, huwa ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salatil abdi. Sata ne shedan yake yi daga sallar bawa. Yana ta satan rabo da kake samu a sallar ka har dai a wayi gari baka da wani lada a cikinta. Ibn al-Qayyim a cikin Alwabilu Sayyib yake cewa, wa mislu man yaltafitu fi salatihi bi basarihi aw qalbihi, wanda ke waiwaye a sallarsa imma da idanunsa ko kuma da zuciyarsa, misalinsa mathalu rajulin istad'ahu sultan fa awqafahu bayna yadayhi, kamar mutum ne sarkin garinsu ya kira shi, ku kirawa ne, da ya taho gashi a gaban sarki, wa aqbala yunadihi wa yukhatibuhu, sarkin gari yana magana da shi, wa huwa fi khilali zalika, a lokacin da yake ganawa da sarkin garin, ya miƙa yatsarsa ta dama guda ɗaya, don akwai waɗanda suke miƙa yatsun guda biyu, da na dama da na hagu, kuskure ne. Ka miƙa yatsarka ta dama manuniya, wa yarmi bi basarihi ilaiha, Annabi yana wato kallonsa, yana jefa kallonsa daidai kan yatsar shi lokacin da ya zauna zaman tahiya. Don haka in ka zauna zaman tahiya, kallonka ya zamanto yana kan yatsarka, kuma ka tabbata kana motsa yatsarka. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, don ku ta dace da hadisin manzon Allah. Akwai riwaya, wa ashara bis sababa wa lam yujawiz basaruhu isharatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-Imam Abu Dawud da al-Imam Ahmad aka ce yana ishara da yatsarsa manuniya in yana tahiya, sannan idanunsa ba sa gushewa yatsarsa ɗin nan da yake nunawa. Babu kyau musulmi yana sallah idanunsa suna wani waje in banda wajaje biyu ɗin nan. Magana da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi a cikin Zadul Ma'ad, mujallal na farko, shafin 293, yake cewa wannan shine abin da ake son musulmi ya kula da shi. Ka riƙa kallon wajen sujudarka, in ka zauna zaman tahiya ka riƙa kallon yatsar da kake motsawa. Amma mutum ya rufe idonsa wai don fatan ya samu tawali'u, wannan babu kyau. As-sunnatu adamul igmab, sunna ita ce kar ka rufe idanunka, wannan ba tafarki ne na manzon Allah ba. Ibada ce ta Ahlul kitabi mutum ya rufe idanunsa lokacin da zai yi ibada. Illa iza da atil haja, sai dai fa in wata larura ce ta sa za ka yi hakan. Abinda ake so ka riƙa kallon wajen sujudarka, in ko kana tahiya ka riƙa kallon yatsarka.
Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad. Kuma ka ringa motsa yatsarka guda ɗaya ta dama manuniya ɗin nan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Lahiya ashaddu ala shaitan min alhadid." Wannan yatsar da kake motsawa, zafin da shaiɗan yake ji ya fi na guduman ƙarfe. Ashe dukan shaiɗan kake yi idan kana motsa yatsan. To amma shaiɗan ɗin sai ya yi ƙoƙari ya jefa ma wasu malamai tunanin ai wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah. Saboda haka su a ganin su in ka zauna sallah, in kana tahiya, kar ka motsa yatsan, ka batta a tsaye. Kaga wannan guduma da ake dukan shaiɗan da shi, an raba ka da shi. Ka riƙa motsa yatsa ka in kana tahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Lahiya ashaddu ala shaitan min alhadid." Rawahu al-Imam Ahmad bi sanadin hasanin kama fi sifati salatin nabi. Ka duba sifatu salatin nabi, shafi na 159. Akwai wani littafi da ake kiransa Al-Fathur Rabbani li Sa'adati, ya mujallad na 4, shafi na 15, yake cewa, "Innal isharata bis sababa inda tashahhudi lis sala ashaddu ala shaitan min ad-darbi bil hadid." Abinda ake nufi, motsa yatsar da kake yin nan kaman dukan shaiɗan kake yi, sannan zafin da yake ji yafi na guduma. Li'annaha tudhakkiru al-abda bi wahdaniyati Allah ta'ala, saboda a lokacin da kake motsa yatsan yana tuna maka cewa Allah ɗaya ne. Wal ikhlas fil ibada, yana tuna maka ka tsarkake zuciyarka a lokacin ibada. Wa hadha a'zamu shay'in yakrahuhu shaytan, wannan kuwa shine mafi girman abin da shaiɗan bai so. Shaiɗan bai son a samu kana kaɗaita Allah, bai son a samu kana ikhlasi, kana tsarkake ibadarka ga Allah Maɗaukaki. Yake cewa kana sahaba ridwanullahi alaihim yatawasawna bidhalika, saboda muhimmancin motsa yatsa a sallah har wasiya sahabbai suke ma juna. Ka duba al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 9732, mujallad na 10, shafi na 381, bi sanadin hasanin. Kana ashabun nabi ya'khudhu ba'dhum ala ba'din, ya'ni al-isharatu bil asbu'i fi du'a. Sahabbai har wasiya suke ma juna. Wane, kana kulawa da motsa yatsa a tahiya ɗin nan ko? Zai ce ina kulawa da shi. To a lura, kar a bari fa. Wasiya suke ma juna sahabban Nabi Muhammad. Don haka yana da muhimmancin gaske. Malaman sunna suka ce yana daga cikin abubuwan da in mutum ya riƙe su, babu shakka Allah Maɗaukaki zai ba shi damar nutsuwa a sallah. Sannan na takwas, ka riƙa maimaita aya inda hali, musamman a sallar dare. In ka tashi nafila cikin dare, to ana son ka riƙa maimaita aya. Kuma ko da a sallah ta farilla ɗin babu laifi don ka maimaita aya. Maimaita ayan nan yana sa wa mutum wato samun khushu', bi ma'ana at-tawali'u a cikin sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Hadisi ya tabbata babu shakka. Riwaya ta Ibnu Khuzaima da kuma al-Imamu Ahmad a cikin al-Musnad, shi ma hadisin yana cikin sifatu salatin nabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam salla lailatan fa qara'a bi ayatin hatta asbaha yarka'u biha wa yasjudu biha. Annabi yayi qiyamul laili da aya ɗaya rak tsawon dare, da ita yake ruku'i yayi sujuda da ita. Bi ma'ana babu wata aya illa wannan, ita kawai yake karantawa yayi ibadarsa da ita. Aya da take Suratul Ma'ida, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, in ka musu azaba bayinka ne ya Allah. Wa in taghfir lahum, in ku ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, lalle kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Maganar da Annabi Isa yake faɗa ma Allah a ranar tashin kiyama, lokacin da Allah ke masa tambaya, kai ka ce ma Kiristoci su riƙa bautanka da gyatumarka? Ya ce babu, ban faɗa ba ya Allah, kai ka sani, in na faɗa ka sani. In ka musu azaba bayinka ne, in ka gafarta musu saboda wannan laifi da suka yi, fa innaka antal azizul hakim. Shine Annabi Muhammad ya ɗauki wannan aya yana karanta ta a cikin dare. Ba shi da wata ayan da ke tsayuwa a wannan dare in ban da wannan aya, yana ta maimaita ta har ya gama qiyamul layl. Ka duba At-Tizkaru fi Afdalil Azkar, littafin al-Imam al-Qurtubi, shafi na 125, ya kawo labarin magabata da suka yi koyi da Annabi a irin wannan sunna. Yake cewa Qatada bin Nu'man, sahabin Annabi Muhammad, Qatadat bin Nu'man ya yi tsayuwan dare, bayi karanta wata sura in ban da kulhuwa, yuraddiduha, yana maimaita ta, la yazidu alaiha. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito da kuma al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad. Qatada bin Nu'man sahabin Annabi Muhammad ne. Babu laifi don ka tashi cikin dare kayi qiyamul laili, in ma da wata sura ita kadai ko kuma wata aya ka dinga maimaita ta. Manzon Allah yayi haka, yana sawa mutum tawali'u, babu shakka. Akwai wani malami da ake kiransa Sa'id bin Ubaid Ta'i, yace: sami'tu Sa'id ibn Jubair ya ummuhum fi shahri Ramadan. Naji tabi'i da ake kiransa Sa'id bin Jubair, yana cikin manyan tabi'ai, Allah ya ji kanshi. Yayi limancin qiyamu Ramadan a cikin watan azumi. Yace naji shi wa huwa yuraddidu hadhihi al-aya, yana maimaita ayoyi da suke suratu Gafir, yana ta maimaita su, kuma tabi'i ne. Wannan yasa kaga yanzu haka akwai malamai da dama waɗanda in suna ƙiyamu Ramadan sukan maimaita aya, su yi ta maimaita ta saboda raya sunnar Annabi Muhammad. Sa'id ibn Jubair yana maimaita ayoyi na suratu Gafir daga aya ta 72, alladhina kazzabu bil kitabi.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Sake maimaita ta yadda ya maimaita: alladhina kazzabu bil kitabi wa bima
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا
فسوف يعلمون.
فسوف يعلمون.
Haka ne.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Sa'id ibn Jubair ya dinga maimaita waɗannan ayoyi na suratu Gafir, alladhina kazzabu bil kitabi, waɗanda suke ƙaryata littafin Allah, wa bima arsalna bihi rusulana, suna ƙaryata saƙonnin da muka aiko manzanninmu da shi, fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani a ranar tashin kiyama. Izil aglalu fi a'naqihim, lokacin da ake sa musu ankwa a wuyansu, wasalasilu, a sa musu sarƙa a ɗaure su, yushabuna, ana fisgansu, fil hamimi, a jefa su cikin tafasasshen wuta ruwa, thumma fin nari, sannan a sanya su a cikin wuta, yusjaruna, ana babbaka su. Allah shi mana kariya. Sa'id ibn Jubair yana ta maimaita waɗannan ayoyi saboda suna da tada hankalin mai imani. Haka nan Alqasim ya ba da labari ya ce: ra'aitu Sa'id ibn Jubair qama layla yusalli. Na ga Sa'id ibn Jubair tabi'i ya tsaya tsawon dare yana karanta aya ta 281 na suratul Baqara. Yace faraddada bid'an wa 20 marra, sai da ya maimaita ayan nan sau 20 da yan kai yana ta maimaitawa: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku kiyaye ranar da ake mai da ku ga Allah maɗaukaki. Ku kiyaye wannan rana, rana ta hisabi. Thumma tuwaffa kullu nafsin, ranar da ake cika ma kowane rai ma kasabat, abin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, ba a cutansu. Ku ji tsoron haɗuwanku da Allah a wannan rana. Ya dinga maimaita wannan aya, ya ce na ji shi yana qiyamul layl sai da ya karanta ta sau 20 da wani abu. Me yasa suke haka? Saboda la'akari da abin da ke cikin waɗannan ayoyi. Don kayi haka babu laifi.
Yana sanya maka tawali'u, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Isra aya ta 108: qul aminu bihi aw la tu'minu.
آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Innal ladina yu'minuna bihi.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yakhruna lil azqani
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Allah maɗaukaki ya ce qul aminu bihi, ka ce ku yi imani da Alqur'ani, aw la tu'minu, ko ma kar ku yi imanin da Alqur'ani. Ko dai ku yi imanin ko kar ku yi, ba ku amfanar kowa, ba ku cutar da wani. Innal ladina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi, min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani misali, idza yutla alaihim, in an karanta musu Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada, suna faɗuwa akan haɓoɓinsu suna sujjada, wa yaquluna, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lalle alkawarin Allah mahaliccinmu mai aukuwa ne, wato abu ne mai tabbata duk abin da Allah ya faɗa. Wa yakhruna lil azqani sujjada, suna wa yakhruna lil azqani yabkun, suna faɗuwa suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, yana ƙara musu tawali'u. Ashe karatun Alqur'ani yana ƙara wa mutum tawali'u, don haka yasa maimaita ayoyi a lokacin da mutum yake sallah bai saba ma sunnar Annabi Muhammad ba. Allahumma arzuqna qalban khashi'an khadi'an zalilan bayna yadayka. Sannan at-tafa'ul ma al-ayati fi qiyamil layl. Mas'ala ta tara. Kana son ka samu tawali'u lokacin da kake qiyamul layl in cikin dare ne. Idan ka karanta wata aya da ake maganar a yi addu'a, to ka yi addu'a. In ka karanta ayar da ake buƙatan tasbihi, ka yi tasbihi. In ji Huzaifa ya ce, sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam zata laila. Wata rana na yi sallah da Annabi Muhammad, ya ƙara'u mutarassilan. Annabi yana karatunsa a sake, idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, wa idza marra bi su'alin sa'ala, wa idza marra bi ta'awuzin ta'awwaza. Idan Annabi ya zo wuce wata aya an ce sabbi hisma rabbikal a'la, sai ya ce subhana rabbiyal a'la kafin ya wuce. Wa idza marra bi su'alin, idan ya wuce wata aya da ake bukatan ayi addu'a, sa'ala, kafin ya ci gaba da karatun Annabi sai ya dakata ya roki bukatarsa. Wa idza marra bi ta'awuzin, idan ya wuce wata aya da ake neman tsari, ta'awwaza, manzon Allah sai ya nemi tsarin kafin ya ci gaba. Hadisin yana Sahihu Muslim. A wata riwaya ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi laila, na yi sallah tare da manzon Allah a wani dare. Fakana idza marra bi ayati rahma, idan Annabi ya zo wuce wata aya da take maganan wata rahama ta Allah, ba zai ƙetare wannan ayan ba, sa'ala, face ya roki Allah ya bashi wannan rahama. Wa iza marra bi ayati azabin, in ya zo wuce wata aya da take magana akan azabar Allah, ta'awwaza, sai ya nemi tsari daga azabar Allah kafin ya wuce. Wa idza marra bi ayatin fiha tanzihun lillah, idan ya zo wuce wata aya da ake bukatan a tsarkake sunan Allah, sabbaha, sai Annabi Muhammad ya yi tasbihi. Ka duba Ta'azimu Qadri Salati, mujallal na farko,